Duk mutanen da suka kama mamu muka samu wannan mukami, tunaninmu da tunaninsu shine ya za a yi jihar Katsina ta ci gaba. Kusan tun da na fara takarar nan har na gama ta, ko masinja ban yi ma wani alkawalin zan bashi ba.
To har yanzu dai ba wanda aka yi alƙawari kenan ka tambayi wanda za a ce wanda za a bashi kaza, wanda za a bashi kaza kenan.
Duk jihar Katsina ni dai ba wanda ne ma alkawali, amma ina da mutane a cikin zuciyata wa'anda nake so in yi aiki da su.
Kai shugaban ƙaramar hukuma, ka san ciwon ƙaramar hukuma, kuma a gangamin yaƙin neman zaɓen ka ka alƙawarta cewar idan Allah ya baka za ka saka wa wato ƙananan hukumomi dama kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada, kuɗaɗensu da sauransu. To gashi Allah ya baka wannan kujera, har yanzu kana kan bakanka ga wannan ƙuduri da kai?
Na gaya ma al'umma cewa rashin ba su dama kamar cin amana ce, domin ni an sakan mana mara, na yi abin da ya kamata in yi ina matsayina na shugaban ƙaramar hukuma. Amma da aka sakan mana mara, an kafa mana hukuma wadda za ta kula da abubuwan da muke yi kuma da tabbatar da cewa abubuwan da muka rubuto za mu yi mun gudanar da su. Wannan ina tabbatar ma al'umma jihar Katsina za mu je mu zauna mu kalli ma shi kanshi account ɗin na ƙananan hukumomi, mu san menene na kowace ƙaramar, don na san shi ma ba ƙaramin aiki ba ne rarrabe wa'annan abubuwa. By the time da muka gama rarrabe wa'annan abubuwan, kowace ƙaramar hukuma za mu shaida mata abin da gare ta, ko kuɗi ne ko bashi.
To, Your Excellency, an kammala gangamin yaƙin neman zaɓe, an yi zaɓe, Allah ya ba da nasara, har gashi ka karɓi takardar shaidar cin zaɓe, wato certificate. Za mu so mu ji yanzu menene mataki na gaba?
To alhamdulillah, abu na farko dai shine godiya ga Allah da ya ba mu wannan nasarar, ba ƙarfinmu ba, ba iyawanmu ba, dabaranmu ba. Kuma kamar yadda ka sani, tun da jama'ar jihar Katsina sun fito sun zaɓe mu, kuma da rana da ƙishi da waye duk sun taho, despite duk matsalolin da aka samu, mutane sun fito sun zaɓe mu. Kuma zaɓen nan abin da ya fi sha'awa a cikin shi, an yi zaɓen nan wanda in ka kalli yanayin zaɓen a duka jihar Katsina, zaɓen gwamna kusan yanayi iri ɗaya ne a duka ƙananan hukumomin nan. So ba abin da za mu yi sai mu godiya ga Allah, kuma mu yi ɗamara, mu ɗaura ɗamara ta ganin ya za mu yi mu fita kunya al'umma, ya za mu yi kuma mu fita haƙƙin Ubangiji da ya ba mu wannan nasara wajen gudanar da mulkinmu. So daga ranar da muka ci zaɓen nan ba tsayawa muka yi muka yi ta kiɗe-kiɗe ba da bushe-bushe. Abinda muka tsaya muka yi tunani, har yanzu nan da nake Abuja, kullum zama muke yi da al'umma masana, muna ta tsare-tsaren yadda za a yi a tafiyar da gwamnati idan Allah ya ba mu iko. Kusan kasancewa satin da ya wuce, kusan kwana 10 kenan kafin azumi, mun zauna mun ƙaddamar da kwamitocinmu waɗanda za su kula da kundin da muka taho da shi, su ba da shawarwari, kuma an kawo masana a ɓangarorin, wasu sa'a shehunan malamai a jami'o'i da wurare fanni daban-daban domin su ƙara ba da shawara, wanda kuma so muke yi dama abin mun buɗa shi ne domin al'ummar jihar Katsina su shigo, kowa ya zamana yana da hannu cikin abin da za a yi ma al'ummar jihar Katsina. Sannan kuma satin da ya gabata, mai girma gwamna ya ƙaddamar da kwamiti na miƙa mulki da kuma kwamiti na taron yadda za a gudanar da bikin ba da mulki a jihar Katsina. So fatar da muke da Allah ya shiga lamarin, mu ci gaba da samun ƙarfin gwiwa gudanar da al'amura.
To yanzu kusan al'umma, 'yan siyasa waɗanda suka kama maka da dai sauransu, yanzu abin da aka zari ido kuma a gani yadda za a tafi da rarraba mukamai, musamman ma majalisar zartarwa wadda za ka yi da aiki da ita. Wani hali ake ciki kan wannan?
To alhamdulillah, kusan duk mutanen da suka kama mamu muka samu wannan mukami, tunaninmu da tunaninsu shine ya za a yi jihar Katsina ta ci gaba. So ina ganin dukkansu sun zo sun ba da gudunmuwa ne ba tare da alkawalin amma wani alkawalin za a ba shi ko kujera kaza ba ko kujera kaza. Kusan tun da na fara takarar nan har na gama ta, ko masinja ban yi ma wani alkawalin zan ba shi ba. Amma dai duk inda ake yin siyasa, waɗanda suka ba da gudunmuwa za su sa rai akan cewa za su samu wani madafa ga masu neman aiki Ga waɗanda kuma ke neman harkar kasuwanci za su so su yi harkoki na kwangila ko na abubuwa kala-kala. Kuma ba a taɓa yin gwamnatin siyasa wadda bata kula da haƙƙin 'yan siyasa ba da kuma haƙƙin jama'a baki ɗaya. Haƙƙin jama'a dai shine za mu yi ƙoƙari mu ba mutanen da suka cancanta akan muƙaman da ya kamata a ba su. Akwai kuma muƙaman da kuma za mu ba 'yan siyasa saboda irin gudunmuwar da suka ba da wajen tafiyar da mulki.
To har yanzu dai ba wanda aka yi alƙawari kenan katamai wanda za a ce wanda za a bashi kaza, wanda za a bashi kaza kenan.
Duk jihar Katsina ni dai ba wanda ne mu alƙawali, amma ina da mutane a cikin zuciyata wa'anda nake so in yi aiki da su. Idan ya zamana an zaɓe ni gwamna har yau bani da mutanen da nake tunanin zan yi aiki da su, ina ga kamar ban shirya ma aikin ba. To don haka tun ma kafin in ci zaɓen firamare har ma na ci na sakandare, akwai mutanen da nake ƙudurta a zuciyata in Allah ya bani dama, in sun yadda, zan so mu yi aiki tare da su.
Wasu za ka ji raɗe-raɗe na ta yawo cewar already mai girma zaɓaɓɓen gwamna duk da tuni ma ya riga ya naɗa dukkanin wanda zai naɗa, kawai dai ya shiru ne ya yi goma ya ƙi faɗa. Menene gaskiyar wannan?
Akwai sunayen mutane cikin zuciyata, amma ba inda na rubuta su bisa takarda. Amma dai ko yaushe ka tada na bacci, akwai mutanen da nake tunanin ina son in yi aiki da su, wasu saboda ƙwarewarsu, wasu saboda yarda da gaskiyarsu da al'amuransu, wasu kuma saboda irin taimako yadda suka ba da wajen gudanar da mulki ko samun mulki.
Waɗannan kwamitoci da kai yanzu da ka ambata ma akwai shehinnin malamai, musamman idan muka ɗauki kwamitin ilimi wanda kai, wasu na ganin kamar mutumin da yake malamin jami'a ne shi bai taɓa koyarwa a firamare ba ko sakandare, ta yaya za a iya san ciwon ɗan firamare da sakandare?
Wato in ka kalli kwamitocin, ba an ɗauko 'yan jami'a kaɗai ba ne ba, cikinsu akwai tsahin malaman makaranta, wasunsu akwai tsahin malaman sakandare, wasu akwai wanda suka yi aiki a Ministry na Education, akwai wanda ma ba su taɓa yin aiki a Ministry na Education ba. Ni kaina da nake gwamnan nan, wanda ya ci zaɓen gwamnan nan, shekara ta 10 ina koyarwa a makaranta ta sakandare. So na san harkar ilimin nan, tunda ni ma ba makaho ba ne ba. Duk abin da aka kawo mani in tantance, zai na tantance shi, na ga cewa ya yi daidai da tsarin da muka zo da shi kuma zai taimaka ma kowane mataki na ilimi a jihar Katsina.
Kusan Excellency, in ka lura ƙasan nan da ma jihohi duka suna cikin yanayi na rashin kuɗi, basussuka duka ya musu yawa. Shin na tabbatar daga lokacin da aka zaɓe ka a yau yanzu ƙila ka yi nazarin abubuwa, ka ga wasu waɗanda baka yi tunanin za ka gani ba. Ya kake gani da za ka tunkari abubuwan nan ga matsalar kuɗi a ƙasa da jihohi?
Eh, ƙasa gaskiya ne ana sa akwai matsalar kuɗaɗen shiga a ƙasa, sannan kuma gaskiya ne, amma kusan ni yanzu ba zan iya cewa takamaimai ga abin da na iske a jihar Katsina ba sai lokacin da muka anshi ragaman mulki. Sannan kuma insha Allah kullum muna da wannan tunanin a zuciyarmu, shi ya sa muka fara tunani tuntuni cikin kwamitocinmu har da kwamitin kuɗin shiga, ya za a yi mu ga cewa mun haɓaka kuɗaɗen da ke shigowa na jihar Katsina, wa'anda at least so muke yi kafin mu gama gwamnati a jihar Katsina ya zama na kuɗin shiganmu a wata muna iya biyan albashin ma'aikata a jihar Katsina ko da ba mu anshi kuɗi daga Abuja ba. Na biyu, mun tabbatar da cewa akwai hukumomi na duniya wa'anda suke ba da tallafi a ɓangarori da dama, wa'anda za su iya kawo mana kuɗaɗen da kila ma fiye da kuɗaɗen da muke zaton za mu karɓa daga Abuja, wa'anda za su zo su yi mana wasu ayyuka ɓangare-ɓangare. Yanzu haka ko jiya meeting ɗin da muka tashi nan, mun gama meeting da UNDP, mun gama meeting da wasu mutane masana a irin wuraren da ke da irin wannan kuɗin da kuma irin matakan da ya kamata jihar Katsina ta ɗauka kafin ta iya samun irin wa'annan kuɗin, wanda kuma yanzu haka muna nan muna ta shirya yadda za mu yi mu cimma irin wa'annan buƙatu da suke buƙata wanda jihar mu za ta iya amfana. Kuma in Allah ya yarda za mu ma yi ɓangare guda wanda za mu ba da shugabanci na mai ba gwamna shawara, wanda zai riƙa zaƙulo mana irin wa'annan a kuɗaɗen. Sannan haka yanzu haka akwai expert wa'anda muke da su shahararru 'yan Katsina da wa'anda ma ba 'yan Katsina ba, wa'anda za mu yi wani board da muke ce ma Katsina State Development Management Board ko team, Wanda shi wannan zai zauna yana zaƙulo irin wa'annan abubuwan, kuma yana tabbatar da cewa kuɗaɗen sun je inda ya dace kuma an kashe su ga aikin da ya dace, wanda su is a part-time job, ba aiki ba ne wanda za su zo su zauna, tun da suna da ayyukansu inda suke. Amma dai zai kasance kullum suna ba gwamnati shawara akan kuɗaɗen da suke zaƙule a wurare da kuma yadda gwamnati za ta iya amfana da su domin cin nasarar biyan bukatun al'umma da muka ɗauko nauyi lokacin da muka fita yaƙin zaɓe.
Kai shugaban ƙaramar hukuma, ka san ciwon ƙaramar hukuma, kuma a gangamin yaƙin neman zaɓen ka ka alƙawarta cewar idan Allah ya baka za ka saka wa wato ƙananan hukumomi dama kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada, kuɗaɗensu da sauransu. To gashi Allah ya baka wannan kujera, har yanzu kana kan bakanka ga wannan ƙuduri da kai?
Na gaya ma al'umma cewa rashin ba su dama kamar cin amana ce, domin ni an sakan mana mara, na yi abin da ya kamata in yi ina matsayina na shugaban ƙaramar hukuma. Amma da aka sakan mana mara, an kafa mana hukuma wadda za ta kula da abubuwan da muke yi kuma da tabbatar da cewa abubuwan da muka rubuto za mu yi mun gudanar da su. Wannan ina tabbatar ma al'umma jihar Katsina za mu je mu zauna mu kalli ma shi kanshi account ɗin na ƙananan hukumomi, mu san menene na kowace ƙaramar, don na san shi ma ba ƙaramin aiki ba ne rarrabe wa'annan abubuwan. By the time da muka gama rarrabe wa'annan abubuwan, kowace ƙaramar hukuma za mu shaida mata abin da gare ta, ko kuɗi ne ko bashi. Daga nan kuma za mu sanya ɗan ba na kafa wata ɓangare na inspectorate wanda zai kasance duk approval ɗin da ƙaramar hukuma take da shi da kuɗin da aka saka mata, an tabbatar da cewa ta gudanar da ayyukanta kamar yadda ta yi, kuma akwai check and balances. Kuma za mu riƙa yi ma al'umma bayanin ƙananan hukumomi an ba su kaza, ga kuma ayyukan da aka ce su yi, kuma muna expecting wa'annan ƙananan hukumomin su gudanar da wa'annan ayyukan. Mutanen su sa idanu, mu ma mu sa idanu, mu tabbatar da cewa an yi wa mutanen baki ɗaya adalci, su kuma an saka masu mara su yi hukunci kamar yadda ya dace.
Da ƙarshe ba asalin sai tun da aka zaɓe ka sai aka je ka gum, ka daina magana yan adawa da ku lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe kullum sai an magana su, a iya cewa an wuce babu suke ne yanzu ko kuwa ake ciki?
To yanzu an gama yaƙin neman zaɓe kuma Allah ya ba mu nasara. Kuma daga lokacin da aka yi nasara a zaɓe, ni yanzu gwamna aka zaɓe ne na al'ummar jihar Katsina wajen miliyan 9. Ba gwamnan APC ba ne, ba na wata jam'iyya ba ne ba. Ni al'ummar jihar Katsina duk suna da haƙƙi a kai. So magana in zauna yana magana wani adawa ko ɗan adawa ta wuce. Maganar da ke gabanmu, 'yan adawan nan su zo mu zauna. Su ma shawarwarin da gare su na yadda za su yi su ciyar da jihar Katsina gaba, su ba mu su, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu kawo ma jihar Katsina ci gaba. Idan kuma lokacin zaɓe ya zo, a dawo a sake yin siyasa, mutane su tantance su rabe aya da tsakuwa, sannan kuma a ci gaba da abin da ake. Domin dukanmu da muka fito takarar nan ba mun fito takara ba ne don ba mu ƙaunar juna muke adawa, ba mun fito ba ne ba domin rashin ƙiyayya ko rashin ƙauna. A'a, mun fito ne saboda mabambantan ra'ayi, kuma dama haka demokradiyya ta gada. Amma yanzu an wuce wannan wurin, muna neman haɗin kan kowa da kowa ya zo mu haɗu mu ciyar da jihar Katsina gaba domin al'umma su amfana.